Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Sayyidina Maulana Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Jama'a, assalamu alaikum. Mai magana Rabi Ahmad Kanti, wanda aka fi sani da Sarki Rabe, Sarkin Dawa Masarautar Bichi. Ina ma saura 'yan uwa masu kallo da sauraron mu fata na alkhairi. Kamar yadda muke faɗa, Allah ya kawo mu, shekara ta kawo mu, lokaci ya zo na farautar ƙasa, wanda an fara ta tun ranar Juma'a 26 ga wannan wata da muke ciki. Amma mu yanayi ya sa ba mu samu damar ainihin zuwa ba, sai gobe muke fata. Rashin zuwan nan kuma ya danganta ne sakamakon tafiya da nai, na bar ƙasar, na kuma dawo, kuma again sai muka samu wani ibtila'i. Mutanenmu waɗanda suke abokan farautarmu na kura, wanda ke jan ragamar mutanen kura a tafiya farauta, Salmanu na Binta, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Sun dawo daga farauta suka samu haɗari, Allah ya masa rasuwa. Muna fata Allah kai masa rahama, muna miƙa ta'aziyya 'yan uwa da abokan arziki, Allah sa aljanna ce makomarsa, Allah ya amfani bayansa. Waɗanda suka samu karaya da raunuka, Allah ya ba su lafiya. Wannan shine dalilin jinkirin farautar mu, muka kai ta Juma'a, za mu je gobe kura a yi addu'a da mu, daga nan mu ɗaga mu wuce farauta. Wannan shine jinkiri ko dalilin da ya sa ba mu samu tafiya ba. To amma dai ko yanzu ina da labari, an fara farauta tun daga Muye, ƙasar Niger, Lapai Local Government, wanda kuma daga nan daji an ɗaga jiya aka tashi Laraba, an motsa an tafi wani gari Unguji. To a Ungujin ko za su kai gobe, za su wuce gobe ko jibi, to muna fata dai daga Unguji ƙila ran Asabar mu haɗa mu tafi da su, daga nan kuma a kaɗa inda duk ya kamata. Amma yanzu haka an shiga yankin Lakwaja kamar yadda muka yi bayani. To masu kallo da sauraron mu, muna fata za ku ci gaba da bibiyan mu da sauraron mu na gida da na kusa da na nesa. Da izinin Allah za mu ci gaba da kawo muku shirye-shirye kai tsaye da abin da yake faruwa a jeji, insha Allahu ta'ala. Muna fatan alkhairi. Assalamu alaikum.
Masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda sarki ya bayani, insha Allahu rabbi ku kasance da mu a wannan gidan TV namu da Dawa Hausa TV domin sada ku da yadda wannan farauta za ta wakana da yardar Ubangiji. In Allah ya yarda za mu ba da wakilci, kuma za mu tafi hawan nan daji da izinin Allah, za mu ɗauko duk abin da yake kanuwa. Insha Allahu rabbi ku tsammace mu daren Asabar ko ranar Lahadi, in Allah ya yarda za mu fara kawo muku yadda wannan farauta take kasancewa. Naku Shamsuddin Dashi zan kasance da mafarauta a garin Niger, a garin Muye. Duk da an ban Muye an ce insha Allahu rabbi zan sada ku da duk abin da ke faruwa. Fatan mu kasance da mu a koda yaushe, ku dinga danna mana subscribe, kuna danna mana ƙararrawa. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.